Bayan Adamu da Hauwa'u sun ci daga itacen da Allah ya hane su, sai Allah ya fallasa musu sutura, suka gane tsiraicinsu, suka fara jin kunya tsakaninsu, sai suka fara amfani da ganyayen aljanna domin rufe jikinsu. A daidai wannan lokacin suka ji kiran Allah mai girma da ɗaukaka, yana cewa, "Shin ba na hane ku cin wannan itace ba? Shin ba na ce muku kada ku kusance ta ba? Amma sai kuka kusance ta, kuka zamo masu zalunci?" Sai zuciyoyinsu suka karye, suka shiga roƙon gafara suna cewa, "Ya Ubangijinmu, tabbas mun zalunci kanmu, idan baka yafe mana ba, kuma kai mana rahama ba, tabbas za mu kasance daga cikin masu asara." Allah cikin rahamarsa ya karɓi tubansu, amma ya yanke hukuncin cewa wannan doron aljanna ba wurin zamansu ba ne, kuma ba shi ne muhallin rayuwa ta ɗan adam ba. Don haka, Allah ya saukar da su zuwa duniya domin su fara sabon shafi na rayuwa. Ruwayoyi daban-daban sun zo daga malamai. Wasu sun ce Adamu alaihi salam Allah ya saukar da shi ne a Indiya, a wani tsauni mai suna Sandrif ko kuma Sarandib, wanda ake kira yanzu Sri Lanka. Ɓangaren Hauwa'u kuma, Allah ya saukar da ita a wani guri a ƙasar Hijaz kusa da Makka, wani guri da ake kira Jidda a yanzu. Wannan ne dalilin da ya sa garin ya samu sunan Jidda. Shaiɗan kuma, an ce Ubangiji ya saukar da shi a kusa da Basra. Wannan saukar ta nuna cewa ba tare suka sauka ba, domin hikimar Allah ta ƙunshi darasi a cikin rayukansu. Lokacin da Adamu ya sauka a doron ƙasa shi kaɗai, ya shiga cikin sabon yanayi da bai taɓa gani ba. Domin kuwa a can aljanna, abinci da sha suna nan a shirye a kowane lokaci. Amma a duniya sai ya kalli sararin sama mai duhu da haske, ƙasa mai tsawo, tsaunuka kuma ga dajijjuka. Bai da sutura face abin da ya samu daga ganyayyakin bishiyoyi. Adamu ya fara koyon rayuwar duniya, yana cin tsirrai, ‘ya'yan itatuwa da abin da ya samu kusa da shi. Yana shaƙar iska mai ɗauke da ƙura da ɗumi, a inda ya saba da sanyi kuma da zafi. Har ma wasu lokutan yakan ji tsoro da kaɗaici saboda babu kowa a kusa da shi. A wannan lokaci, Adamu ya yawaita yin istighfari da ibada, yana roƙon Allah ya dawo da shi cikin rahamarsa. Hauwa'u a gefe ɗaya, ita ma ta sauka a wani wuri daban, kamar yadda muka ambata a baya. Ta kasance mace ta farko a doron ƙasa. Tana jin ƙunci, ga shi ba ta da wani abokin magana, babu miji a kusa da ita, babu wani ɗan uwa. Duk da haka, ta yi haƙuri da natsuwa, ta ci gaba da yin addu'a da ibada. A can aljanna, ita da Adamu kullum tare suke, suna jin daɗi da nishaɗi. Amma a duniya, kowannensu ya tsinci kansa cikin kaɗaici. Wannan kuma darasi ne ga Adam da Hauwa'u a rayuwarsu. Rayuwa ta duniya tana da tsada idan babu haɗin kai da soyayya. Yadda Adamu da Hauwa'u suka sake haɗuwa kuma, ruwayoyi sun zo daga malamai cewa Allah cikin rahama bai bar Adamu da Hauwa'u cikin nisa ba, duk da haka dole ne su sha gwaji kafin su sake haɗuwa. Adamu ya yi ta yawo daga inda ya sauka yana neman Hauwa'u a duk cikin faɗin duniya. Hauwa'u ma tana yawo cikin yanayin duniya tana neman Adamu. Suna yin addu'a a duk inda suka tsaya, suna roƙon Allah ya haɗa su. Bayan lokaci mai tsawo, sai suka haɗu a wani fili kusa da Makka. Wannan fili ya zama sananne a tarihin Musulunci. Wasu malamai suna kiran shi Arafat. Wannan shi ya sa filin Arafat yake da daraja a Hajji. A nan ne tsofaffin iyayenmu suka sake ganawa bayan rabuwarsu tun a Aljanna. Lokacin da suka haɗu, suka rungume juna cikin farin ciki da hawaye. Wannan haɗuwar ta nuna cewa duk tsawon rayuwa da wahala, rahamar Allah tana haɗa zuciyoyi bisa soyayya. Bayan haɗuwarsu, Adamu da Hauwa'u suka fara sabon rayuwa a doron ƙasa. Na ɗaya, ibadar Allah, suna yi wa Allah sujada, suna gode masa, sannan kuma suna neman gafara da rahamarsa. Adamu ya fara koyon noma, kiwo da amfani da itatuwa da kuma dabbobi. Allah ya koya masa yadda zai yi amfani da ƙasa domin abinci. Ɓangaren zaman aure, sun ci gaba da zama a tare matsayin miji da mata, kuma su ne iyayen farko na al'umma. Ɓangaren haihuwa kuma, Hauwa'u ta fara haihuwa, an ce tana haihuwar tagwaye, wato namiji da mace a lokaci guda. Wannan shi ne farkon al'ummar ɗan Adam a duniya. Ɓangaren tarbiyyar 'ya'ya kuma, Adamu yana koya wa 'ya'yansa addini, ibada da yadda za su guji makircin Shaiɗan. Duniya ta fara cika da 'ya'yan Adamu da Hauwa'u. Daga nan ne aka kafa al'umma ta farko, wato ta ɗan Adam. Adamu da Hauwa'u sun ci gaba da rayuwa cikin ƙasar da take cike da sabbin abubuwa masu ban mamaki. Babu wani abu na gidaje ko kayan more rayuwa kamar waɗanda suka saba da su a cikin Aljanna. A nan suna amfani da abin da Allah ya tanadar daga cikin duniyar ne kawai, daga daji, tsirrai domin abinci, dabbobi domin amfanin sutura ko taimakonsu ɓangaren noma, ruwayen sha kama daga ruwan koguna da ruwan sama. Sun koyi yin sutura daga ganyaye, daga baya kuma suka koya daga fata da ulu na dabbobi. Wannan shi ne farkon koyon mutane yadda ake amfani da halittu daban-daban domin amfanin rayuwa. Annabi Adamu bai taɓa mantawa da abin da ya faru a Aljanna ba, saboda haka kullum yana roƙon gafarar Allah tare da Hauwa'u. Sun yi rayuwa cikin tsantseni da ibada, suna koyar da kansu da zuriyarsu cewa babu rayuwa mai kyau sai wacce ta kasance bisa biyayya ga Allah. Daga baya, Allah ya albarkace su da 'ya'ya. A riwaya, an ce duk lokacin da Hauwa'u ta yi ciki, tana haifuwa a lokaci guda tagwaye, wato namiji da mace. Daga cikin waɗannan yaran ne zuriyar bil'adama ta fara yawaita a doron ƙasa. Adamu ya riƙa koyar da 'ya'yansa yadda ake yin ibada ga Allah, yadda ake bautarsa shi kaɗai, yadda ake yin rayuwa cikin gaskiya da adalci, yadda ake amfani da ni'imomin duniya ba tare da zalunci ba, da kuma tushen al'ada na rayuwar ƙasa. Rayuwar farko ta Annabi Adamu da Hauwa'u ita ce ta kafa tushen al'adu da zamantakewar bil'adama, kamar gida da muhalli. Su ne farkon iyali da aka kafa a doron ƙasa. Noma da farauta domin samun abinci, hulɗar zumunci domin raya al'adu da kare ɗan adam daga halaka. Allah ya koyar da su sunayen abubuwa, su kuma sun koyar da zuriyarsu. Wannan shi ya zama ginshiƙin farkon ilimi a duniya. Darasi: Haƙuri da dogaro da Allah suna kai mutum ga samun nasara ko da ya shiga cikin ƙalubale. Iyali shi ne ginshiƙin rayuwa, kuma Allah ya kafa shi tun daga Adamu da Hauwa'u. Duk rayuwar bil'adama ta dogara ne akan ibada, neman gafara da ilimi. A nan za mu dakata a cikin wannan tarihin namu na saukar Adamu da Hauwa'u a bisa doron ƙasa. Insha Allahu, a bidiyonmu na gaba za mu ci gaba a kan rayuwarsu da iyalinsu, kana zuwa tarihin Ƙabila da Habila har izuwa sauran annabawa da ma sauran bayin Allah na gari. Ku kasance tare da mu a cikin wannan tasha mai tarin albarka. Ku yi alamar subscribing domin samun bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura. Ku yi liking kuma ku share ma 'yan uwa domin su samu waɗannan tarihukan namu su ma su amfana. Mun gode.